Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa bahajati qulubina sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaq nasir al-haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Wuturiya, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 17 ga wannan wata mai albarka, watan Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar 6 ko 7? 5? Ok, 5 ga wannan wata mai albarka, watan biyu, watan February ko, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, da mahaifiyarsa sai da Maryam, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Za mu tashi a harafin ya'u, a yaman ala fawqal bisadi wa ma'ana wa mana'a. Haka ne ko? Nan kamar nan ne ba mi nan ba. A yaman ala fawqal bisadi wa mana'a wa man laysa yurdal kibra wal ujba war riya. Yawwa, madalla. Malam ya ce a yaman ala, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah na da wasu ɗabi'u da yawa waɗanda ba za a iya ƙirge su ba. Shi ya sanya wanda ya halicci manzan Allah ma, Allah subhanahu wata'ala, sai ka ji ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kawai shi kenan. In dai ana maganar kyan hali ne, to ya Rasulullahi kana matsayi na hali mafi kyau, mafi girma. Kaga duk wani abu wanda yake halin girma, to a gurin Annabi ya ƙare. Duk wata ɗabi'a ta girma a gurin Annabi ta ƙare. Duk wani abu wanda yake na mutuntawa a muruwa na jahiliya da ɗabi'u na musulmi bayan musulunci da ɗabi'un annabawa, to duk an game ma Annabi an bashi. Shi sa mai Alburda ya ce faƙan nabiyyi na fi hulƙin wa fi halaƙin wa lam yadanuhu fi ilimin wa fi ƙarami. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faƙan nabiyina yayi nisa, ya zarce annabawa ga baki ɗaya. Faƙa, in an ce an zarce, ba abin da kake hangowa ba, abin da ba za ka iya hango shi ba sai dai ka ji labarin shi. Dukkanmu nan mun yadda akwai gari Kaduna, amma daga nan muna hango Kaduna, amma sai mu ji labarinta. Balle a ce Abuja, balle Lagos, balle a ce an je Japan. Kaga ai nisa ne ko? Shi ya sanya Allah ya amfani da kalmar ufuk ɗin nan, ya ce wala qad ra'ahu bil ufuqil a'la. Ufuk nisa mafi, al ufuqul a'la watan sama mafi nisa. To shi Annabi faƙa tsakanin shi da annabawa, nisan da ya basu tamkar yadda kake hango tauraro a sama. Kaga dai ai ba haka tauraron yake ba. To haka tsakanin ɗabi'un manzon Allah da na sauran annabawa. Fi hulƙin, a gurin kyan halitta, a wurin kyan hali, wa fi halaƙin, da gurin kyan halitta. Walam yadanuhu, annabawa ba su kusanci Annabi fi ilimin, a gurin ilimi ba, wa fi ƙarami, balle gurin karamci. Duk karamcin da annabawa suke da shi ba su kusanci Annabi ba, balle su kamo shi, balle su ɗara shi, sallallahu alaihi wasallama. To shine nan malam yace ayaman ala fawqal bisadi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, man ala, wanda ya ɗaukaka, fawqal bisadi, a samar shimfiɗan nan, wa mana'a, amma bai waiga ya kalli girman zuwa ga kanshi ba. Shimfiɗa, wasu malamai suna magana bisa al'arsh, shimfiɗan al'arshi, domin Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Wasu kuma suka ce a bisaɗin da ake nufi ana isti'ara ne, Ma'ana dukkan wani shimfiɗaɗɗen hali na ƙwarai, to annabi ma ya hau kan shi, ba wai shimfiɗar al'arshi ba. Duk wanda ka ɗauka matsayin annabi ne. Shimfiɗa al'arshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayin shi ne. Allah ne da kanshi ya ce ya kira shi ya yi Isra'i da shi. Idan ka ɗauka kuma kyakkyawan hali ne, to tunda Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, to ai babu wani abu fauka azimun ko? Wanda haka manzon Allah duk wanda ka ɗauka in kyan halin ne, manzon Allah ya hau saman kyan halin. Idan kana nufin shimfiɗa al'arshi ne, manzon Allah ya hau birbishin shimfiɗa al'arshi ɗin. Wa mana'a, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai waiga ya kalli abin zuwa ga kanshi ba, bai ga cewa ka ai na kai ba, yau gani ni ne a guri kaza, ai na isa, ai za a yi kaza. A to ba ɗabi'an manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Na'a shine mutum idan yana da wani abu da Allah ya bashi, sai ga cewa dabara shi ne ko ƙarfin shi ne ko kuma ya ga ya isa. Wa iza an amna alal insana, idan muka yi wa mutum ni'ima, in ji Allah, a arada wa na'a bi janibi, sai ya kau da kai daga cewa Allah ne ya bashi ba ƙarfin shi ba. Wani abi janibi, sai ya ringa duba gefen shi yana takama, kai ya waiga nan, ya waiga nan. Ka saka masu mulki suke yi, idan mulki ya ratsa mutum sai ya ga cewa ai sha ƙarfin kowa. Shi sanya za ka ga wasu masu mulkin idan Allah ya tashi ƙasƙantar da su, sai su wuce matsayin da suke baya kamun su hau mulkin, sai zaman to ƙasƙantattun ƙasƙantattu. To irin waɗannan babu dalilin da mutum shi kuma zai ƙasƙantar da kanshi a gurinsu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kalli wannan a gurin shi ba. Duk abin da Allah ya baka, to ka ɗauka wannan hikima ne na Allah, iko ne na Allah, ƙudura ne na Allah, amma ba dabara ka ba. Ka bar al'amarin zuwa ga Allah kawai, Allah ne ya maka. Wa man laisa, manzon Allah shine wanda laisa yardal kibru, annabi bai taɓa yarda da girman kai ba. Duk abin da annabi ya faɗa, ko da fa Allah ne maɗaukakin sarki ya baiwa manzon Allah wannan matsayin, sai ka ji manzon Allah ya ce wala fahara, ana sayyada walada bani adama wala fahara. Allah ya sanya ni na zama ni ne shugaban dukkan zuri'ar Annabi Adamu, amma na faɗi haka ba domin alfahari ba ne. Wannan matsayi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal ujuba, kuma manzan Allah laisa yardal ujuba kenan. Manzan Allah bai yarda da jiji da kai. War riya, manzan Allah bai yarda da riya. Ba wai fa yayi ba, a fahimci Hausan, wanda ya yarda da abu daban da wanda ya yi. Misali yanzu akwai abubuwa da yawa da za ga mutane ana son ƙwallo, ana son kulob kaza, ana son kaza. Kaga ai ba kai ke ƙwallon ba, kai so kawai kake. To wanda yake yi kaga ai yafi ka kenan kusanci da wannan ko? To shi manzon Allah bai ma yadda da girman kai ba, bai yadda da ujubu jiji da kai ba, bai yadda da riya'u yin abu dan wani ya gani ba. An gane Hausan? Saboda haka manzon Allah wani hadisi yana nan cikin Jami'u Sagir yana cewa takabbar ma'al mutakabbirina fa inna takabburin ma'al mutakabbirina sadaka. Idan ka zo ka ga mutum mai girman kai, kada ka yadda ka kaskantar da kanka, kai ma ka share shi ka wuce, wannan ba girman kai ba ne. Akwai daga cikin wanda manzon Allah ya ce waɗanda Allah baya so yana fushi da su ran tashin alkiyama, suna daga cikin waɗanda kamun ma a yi hisabi su suna cikin fushin Allah. Daga cikinsu akwai faƙirun muhtalun, talaka mai girman kai. Inna Allah la yuhibbu kulli muhtalin, Allah baya son dukkan wanda ke da girman kai. Idan mai kuɗi ya girman kai, kaga zaka ce yana da wani kuɗi. In mai ilimi ya zaka ce yana da ilimi. In mai mulki ya zaka ce yana da mulki. To talaka dan Allah ya girman kai, waye ma girman kai? Ba kan shi ma ba kawai, ya girman kan banza kenan. Saboda haka manzon Allah baya son mutum mai girman kai. To sai manzon Allah ya ce haka nan kai ma idan ka zo ka tarar da mutum mai girman kai, to ka share shi. Kai ba girman kai kai ba. Share mai girman kai wannan ba girman kai ba ne, sadaka kai. Akwai wanda zaka ga haka kawai fa, Malam Ibrahim bai baka ci, bai baka sha. In ji Dan Anace a wata waƙa ya ce wanda bai bani abinci kai ya ce min na rami. Wanda bai ciyar da kai in ya ganka ya ce wani na ga ka faɗa, to yana ciyar da kai ne? Yawwa, Sai sannan kuma ya ce wanda bai bani abi ne ba, bani ce mai nagode. Ya ce in ka bani kyauta zan biya in gaishe ka, in ma baka bani ba zan biya in gaishe ka. Ya ce amma wanda ban ci abi ne ba, to bani ce mai nagode. Yawa, saboda haka idan ka ga mai girman kai, ba ce ka kaskantar da kanka ka je wulaƙanta ka ba. Haka nan inda in ka je za a zuban maka da mutunci ko ba za a kimanta ka ba, to ka kiyaye wannan gurin. Wannan ba sunan shi girman kai ba, sunan shi kiyaye mutunci. Mutane ya kamata su kiyaye akwai bambanci tsakanin girman kai da kiyaye mutunci. Dole mutum ya kiyaye mutuncinsa domin Allah bai wulaƙanta mutum ba. Allah da kanshi ya ce walaƙar karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahari. Kaga kenan Allah da kanshi bai ce mun girmama ɗan adam, muka ɗauke shi a tudun ƙasa da cikin ruwa. Saboda haka ɗan adam a ko ina yana da daraja, ko a ruwa, ko a tudu, ko a sama, ko a ina ɗan adam na da daraja. To inda kaga za a kiyaye, za a zuban maka da mutunci, to sai ka kiyaye wannan mutuncin. Idan ka je guri aka wulaƙanta ka, ka san za a wulaƙanta ka, to kakka ce wai a wannan ai kai tawalu'u ne, wannan ba sunan shi tawalu'u ba. Me Allah ya faɗa a cikin suratul Luqmanu? Wala tusair haddaka. Yawwa, kada ka shimfiɗa kumatunka mutane su taka ka, kakka yadda da wannan. Kakka shimfiɗa kumatunka kawai ka mai da kanka ba kowa ba wai dan a taka ka. A'a, a zuciya kai baka ɗauki kanka wani ba. Man tawada'a rafa'ahu Allah. Wanda ya kaskantar da kanshi Allah zai ɗaukaka shi. Wa man takabara wada'ahu Allah. Wanda ya girman kai Allah zai kaskantar da shi. Wannan haka ne. Abinda ake nufi, kada ka shimfiɗa kumatunka kowa kuma ya taka ka. Wanda ka san ba mai mutunci ba, ko kuma wanda ya nuna maka kai ba kowa ba ne zai kaskantar da kai, kada ka je ka kai kanka ya kaskantar da kai. Amma sai Allah a gaba ya ce wala tamshi fil ardi marha. Kada kuma kai tafiya a bayan ƙasa da tinƙaho. Kada ka yi girman kai, kakka wulakantar da kanka. Wanda duk ya nuna kana da mutunci, kana da martaba, to kai sai ka martaba shi fiye da martabar shi. An gane Hausa? Sarkin Zazzau, yawanci idan na je gaishe shi, marigayi fa Sarkin Zazzau wanda yake uba ne a gurina, ya ma zama Sarkin Zazzau ni ba a haife ni ba. Amma in na je gaishe sai ga ya miƙo hannu, ce Awalu yake ce min, wani na gajiya, ana lafiya, kaza kaza. Ba wai ai ya miƙo min mu gaisa ba ne. Ma'ana ya miƙo min mu gaisa shi a gurin shi na girmamawa, amma ni kuma girman shi da ƙimar shi a gurin shi ta wuce ni in je in kama hannun shi mu gaisa. Haka Sarkin Zazzau ne yanzu, haka Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, haka sarki dan uwan shi Sarkin Bichi, haka suke yi. Na miƙa musu, in na je gaishe su za su miƙo hannu, amma ni na san bai dace ni in miƙa musu hannu mu gaisa ba. Ina neman albarkacin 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 su. Saboda haka kada ka kaskantar da kanka, amma wanda ya girmama ka to ka girmama shi. An gane Hausa? Kada ka yadda ka wulakantar da kanka, ka watsar da kanka. Wallahi komin girman mutum a siyasa ko a sarauta ko a kuɗi, ya nuna ba mu da kima, mu ma a gurinmu za mu ɗauke shi ba shi da kima komai. In ka ɗauke mu ba mu da kima, mu sai mu nuna maka ma bayan gari ya fi ka daraja a gurinmu. Kai har ka kamita mu. An gane Hausa? To saboda haka kada mutum ya wulakantar da kanshi, kada kuma mutum ya zama mai girman kai. Wannan shine koyarwar musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Yanzu malamu da mutum ya je yana neman aure, sai a ce ai wadda kake nema in ta fito daga gidansu kamun ta kai bakin titi da za ta shiga mota ta tafi makaranta, za ta yi magana da majalisu kaman 10 na samari. Ai ba ta da kamun kai kenan. Amma in ka ji an ce wance tana da girman kai, to tana da kamun kai. Ba a san mace ta zama kawai shikenan ko ya mata magana ta yaƙe baki kamar mai tallan toothpaste ko mai tallan makilin ko close up ko wani abu. Kawai duk wanda ya ganki, a wance ai ya gaji, ai ya sai ki yaƙe baki, haba haba, ai ya zama sakarci kuma. Ai mace tana kiyaye mutuncin kanta ne. Haka kai ma namiji kada ya zama kawai shikenan kowa da wanda ya kai da wanda bai kai ba. A'a, akwai wanda ma ko kula shi ba za ka yi ba. An gane Hausa ai. Dan adam zuciya tana da rauni, wani lokacin za ka ga akwai abin da ba za ka iya daurewa ba sai ka yi.
Amma ko ka yi maganan, za ka gane cewa wannan maganan da kai ko ka tanka mishi ma kai kuskure. Maganar da muke nema mu shafi ijiya: iza nataqa safihu fala tujibhu, fa khairun min ijabatihi sukutu, fa in kallamtahu farrajta anhu, wa in hallaitahu kamdan ya mutu. Idan mahaukaci ko wawa ko sakare ko sahuhu ko shashasha ya maka magana, to kaka ansa shi. Idan ka ansa shi, ansawan kana ansa shi, to ka yaye mai kuncin zuciyar shi. Amma in kai banza da shi, to wannan bakin ciki sai ya kashe shi. Haka Imamu Shafi'i ya ce. Bahaushe yana cewa sai an kula kashi yake ɗoyi. Idan ka zo guri an yi kashi, kawai kai kamun baga kashin ba, ka ɗan ɗauke numfashinka saƙon 30 40 ka wuce, ba shi kenan ba? Sai ka kula shi zai yi ɗoyi. So da haka akwai wanda in ya ma yi maka magana, kwata-kwata ma bai kamata ka kula shi ba, balle ka tanka shi. An fahimci Hausa? Saboda haka shi ya sanya kowane lokaci in ka kiyaye mutuncinka, to sai ka zamanto za ka iya faɗin gaskiya a ko'ina. Amma baka kiyaye mutuncinka ba, wallahi akwai inda gaskiya ce ka sani ba za ka yi magana ba. Yau na gani da safe cewa majalisar ƙasa ta sanatoci sun amince da ƙudurin dokokin zaɓe. Wasu wai suna ganin kamar abin arziki ne. Bayan wannan amincewan da suka yi da ƙudurin dokokin zaɓe, sun shirya maguɗi ne domin kansu, sun kuma ha'inci mutanenmu da na arewa da na kudu. Amma kuma Allah zai mayar da kaidinsu zuwa gare su. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. Suna shirya makirci ne, makircin zai koma gurinsu. A dokar nan ta zaɓe yanzu, 2014, Sanata Bukola Saraki baya Senate President, baya Deputy Senate President, amma ya dage sai da aka yi doka aka tabbatar da cewa za a yi electronic transmission of result. Idan an yi amfani da kati na tantancewa, an tantance ka, sannan kai zaɓe, to sakamakon kowane akwati za a aika shi portal ɗin INEC kai tsaye. Wannan abin da Saraki ya tsaya a yi a kai shi ya janyo faɗuwar shugaba Jonathan, domin da za a iya manipulating a hanya, amma akwati mai lamba kaza an yi accrediting ɗin mutane 100, an sa ƙuri'a mutane 108, to takwas ɗin an san ƙarya ce, tunda 100 ne suka tabbata. To za a cire takwas ɗin, 100n za a duba. Kaga kenan za a yi kamanta adalci. To yanzu a wannan amincewan da suka yi, ba wannan clause ɗin, sun cire. So da haka yanzu aka tashi a akwatin zaɓe tsakanin agent agent, abin da aka ɗauka haka za a tafi. Akwai ofishin hukumar zaɓe na gunduma zuwa na ƙaramar hukuma zuwa na jiha zuwa na tarayya. A wannan hanyar da ake bi, suke da 'yan sanda, suke da 'yan banga, suke da mafi yawancin jami'an tsaro. To kaga za a shirya magudi ƙiri-ƙiri, magudi kawai suka shirya a wannan, ba wani abu. Amma wani wai yanzu a ɗan arewa sai ya tashi yana cewa ai Saraki Bayarabe ne. Ka san Yarbawa munafukai ne. Waye fi Bahaushen arewa zama munafiki a wannan tafiya da muke ciki? Ga gaskiya ana kallo ƙiri-ƙiri, waɗanda suka yi supporting ɗin wannan da wanda suka yi seconding ɗin, dukkansu gabaki ɗaya mafi yawanci 'yan arewa ne. An ƙi bari waɗanda ma 'yan kudun ne su yi magana, saboda dama da su aka shirya, su aka za su tashi su yi magana, su za su yi kaza, su za su yi kaza. Amma mun san su gama shirin su, Allah kuma ya shirya nashi, kuma shirin Allah shine gaskiya, kuma Allah zai mana maganin su. Wannan wani irin abu ne? A ciki akwai dokar da aka kawo na vote buying. In an siya ƙuri'a, wanda aka kama ya siya ƙuri'a, akwai hukuncin da za a yi, akwai kaza, akwai kaza. So da haka ba za a zo akwatin zaɓe a ba mutum kuɗi ya zaɓe ba. Duk irin wannan abubuwan da zai katange mutane sun ciccire su a ciki, sun shimfiɗa san ransu kawai. Za a yi zaɓe manually. In an yi manually, ba electronic transmission, kaga za a yi manipulating akan hanya kenan. To yadda da zalunci zalunci ne, kuma ai zalunci ka yi shiru shi ma zalunci ne. Kuma a wannan abu da ake mai laifin Tinubu yanzu a ciki, bayan majalisa ba ne suka yi. Ina malaman da lokacin da Obasanjo yake ƙoƙarin tazarci Suka dinga tsine ma marigayi Sanata Nasiru Mantu. A wa'azin ƙasa an tsine mishi, a hudubobin Juma'a an tsine mishi, a masallatai na anguwa an tsine mishi, a kunuti an tsine mishi, a filin Arfa ma. Haka kawai kun gama duk abin da za ku yi, kun zalunci Nasiru Ibrahim Mantu akan abin da so da lokacin me ba a son Nasiru Ibrahim Mantu dan PDP ne, Buhari ake so, dan ANPP a wancan lokacin. To yau malaman duk suna ina? Yau ina malaman? Akwai malamin da na ji a wancan lokacin yana magana, shi jam'iyyar Allah da manzan Allah yake, saboda haka ba zai fita daga jam'iyyar Allah da manzan Allah ya shiga PDP a bashi mukami ba. Jiya kuma sai ya shiga, ya fita daga jam'iyyar manzan Allah sai ya shiga jam'iyyar APC. Gashi kirikiri yayi kati, tunda ya fita daga jam'iyyar annabin kenan. Dan jam'iyyar siyasa ya kira ta da suna, ba jam'iyyar Allah ko ta manzan Allah ba ce. Da yana Hizbullahi, yanzu sai tashi daga Hizbullahi wanda ke su ne humul galibuna, sai kuma Hizbu Shaidani. Allah ya kare mu. Malami na addini shi ya sanya Allah ya kare mu daga sharrin harsunan mu. Ka faɗa abu, gobe ka saba ma abin da ka faɗa. To waɗannan duk abin da waɗannan 'yan majalisu suka yi, Allah na kallon su, Allah na ji, kuma wallahi al'ummar ƙasa laifinsu ne irin wannan. Bayan da za a yi ta zalunta ka kana kallo kai shiru. Misali, a shari'ar Musulunci, idan mutum bai kusanci iyalin shi ba wata 4 ta kai ƙara, wannan zai iya kaiwa a raba ko? Amma ba ta kai ƙara ba, shikenan ta aminta kenan, babu laifi. Alƙali ba zai zo ci a dole sai an yi kaza ba, sai in ita ta kai. To mu mun yadda kenan, tunda shirun da aka yi kenan, babu waɗanda suka yi magana, babu wanda suka ce komai, malamai kaman ma ba su san abin ya faru ba. Kuma zaɓen nan shine yancin mutane. A gwamnatance me ake cewa? A gwamnan suna koya mana tun muna primary ko, government of the people, by the people, for the people. Ita ce demokaradiyya, gwamnatin mutane don mutane, wadda mutane suka kawo. To in aka kawo gwamnatin da ba mutane suka kawo ba fa, wallahi duk wanda aka murɗa zaɓe aka ba shi kujera ya hau, tun daga sanda ya hau har ya sauka, duk abin da ya ci yana cikin wa madamahu haramun wa masharabahu haramun wa guziya bil haramun, to fa anna yusjaba lahu. Wallahi haram kake ci. Ba kai ka ci zaɓe ba, a ɗauki wani a baka, ko kuma a zo zaɓen a ƙiyin zaɓe a danne a baka, wallahi kana cin haramun ne. Za kuma ka ansa tambaya a gaban Allah ranar tashar kiyama. Kuma wannan abu ba laifin shugaban ƙasa ba ne, laifin 'yan majalisa ne da Obasanjo ya so a wancan lokacin ya tatan. 'Yan majalisa ba su yadda ba. Ya yiwu? Bai yiwu ba. Saboda su ne muka zaɓa don su yi mana dokoki, don su kare mutuncinmu da alfarmanmu. Ba wani ɗan majalisa da muka zaɓa ko wani sanata da aka zaɓa wai domin ya zo ya ba mu tiyan shinkafa. Ba wani sanata da aka zaɓa don ya siya tukwane ya kai makabarta. Ba wani sanata da aka zaɓa don ya zo ya ba waɗanda suke tare da shi keke ko mashin. An zaɓe ka ne ka yi doka, ka tsaya akan kiyaye dokokin mutane. Nakan kawo misali kullum da yayana Datti Baba Ahmad. Yana sanata, ya kawo doka cewa in an yi haɗari, asibitoci ba sa ansar marasa lafiya wanda suka shiga cikin wani mugun hali, musamman akwai harbi, sai akwai police report. Ya ce bai kamata ba, ya kamata idan mutum yana cikin halin ni'yasu ko ɗan fashin ne, a bashi magani ya warke mana. Ai za a samu wasu bayanai daga gurin shi, ko ba komai aji yanda suke fashin, aji ina da ina suka je, aji abokanan shi, aji inda suke samun kayan aiki. Aka kuma yadda da wannan ƙudurin. David Mark Kirista ne kuma yadda aka shimfiɗa wannan doka. Yanzu in ka je asibiti, ko harbin ka aka yi, za a saurare ka, za a yi addressing ɗin abin da yake damun ka, za a yi maka magani, za a ma komi. Illa iyaka akwai suspicious, asibiti kira 'yan sanda, 'yan sanda su zo ko su riƙe ka ko duk yadda za a, amma dai an maka magani. To mu mun zaɓi 'yan majalisu domin su mana haka ne. Ba mu zaɓi 'yan majalisu wai domin su zo su ba mutane tiyan shinkafa ko wani abu. An zaɓi 'yan majalisu don su aiki ne, so mutane aikin da ya kamata shine dokar su. Saboda haka wallahi ya kamata mutane su kiyayi wannan ɗabi'u da ake ɗauka na mutum da ya samu dama wai shikenan sai ya zama shi mai girman kai ne.
Sai ga wasu Malam Muhammad har magana da hanci suke komawa, wai shi ma wani nau'i ne na girman kai. In mutum ya kai ba zai sake baki ya magana ba, sai ringa magana yana naƙe hanci kaman an manna mai leda. Allah ya sauke. Malam ya ce amma ana, wai shin lokaci bai yi ba ne ayyi huza bi judika muftaran, wanda yake ƙirƙirar ƙarya ko kuma wanda yake ƙirƙirar abin da ba kai ya Rasulullahi ka koyar da mu ba, to lokaci bai yi ba da zai karkata ya koma gurin falalarka ya bi abin da ka zo da shi ya Rasulullahi? Ya kuni yamini. Malam ya ce lallai ina da rantsuwa bil ilahi da Allah, laƙadar a lallai manzan Allah ya ga amnan aminci min Allah daga gurin Allah. Laisa ya adilu haluƙuya, babu wata saduwa da wani ya taɓa yi da wani ya ga irin wannan amincin irin saduwar da manzan Allah ya yi da halar ilahiya. An gane Hausa? Halar uluhiyya, wannan Isra'i da Allah ya kira manzan Allah, to babu wani da ya taɓa saduwa da irin wannan karamcin da mutunci da amintaka da manzan Allah ya samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam yake cewa fashar rafa hubban, Allah ya ɗaukaka manzan Allah da tsananin so da ƙauna da ya nuna manzan Allah. Washarrafa zihinahu, kuma Allah ya ɗaukaka hankalin manzan Allah. Me ya ɗaukaka hankalin manzan Allah? Sai Allah ya yi magana tun kamun wasu su ƙaryata, ya ce ma ka zabal fu'adu mara. Zuciyar annabi bata yi ƙarya akan abin da ta gani ba. Abin da manzan Allah ya gani haka ne. Sai ya ce ma zagal basaru wa ma ɗaga. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga abin da ba a so ya gani ba, bai kuma ga abin ba daidai ba, bai kuma kasa ganin abin da ake so ba, bai wuce ka'ida ba. Kaga wannan manzan Allah, Allah ya tsarkake hankalin manzan Allah gabaki ɗaya sallallahu alaihi wa sallama. Wa dahu fi jahi shafa'ati iznahu, wa dahu Allah ya ba manzan Allah fi jahi shafa'ati a ɓangare na alfarma na ceton al'umma, izinahu Allah ya ba annabi izinin wannan ceton. Ai Allah ya ce man zallabi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Babu wanda ya isa yayi ceto nan gaba ga Allah sai an Allah ya izini. To shi manzon Allah sai Allah ya bashi wannan izinin. Domin akwai wanda Allah zai ba su izinin ko? Allah ya ce famatan fa'um shafa'atu shafi'ina. Ceton masu ceto ba zai amfani wasu ba. Malam Abubakar Gumi a cikin Raddul Azhan ya ce daga cikin wanda za su yi ceto akwai ayyukan mutum, akwai sallah, karatun Alkur'ani, ga abubuwa ɗewa za su yi ceto. An fahimci Hausan? To a nan manzan Allah, Allah ya ba shi wannan ceton, kamar yadda Allah ya ba shi amnan na amintaka ya kare shi, to kuma Allah ya ba shi ya amintar da wanda ya so, sallallahu alaihi wasallama. Allah ya faɗa mana ko wallahu ya asimuka minan nasi. Allah ya kare ka ya Rasulullahi, ya kiyaye ka, ya danƙe ka daga dukkan wani sharrin mutane. Kai ba ma wai sharrin mutane ba, in za ka yaudari annabi ko da magana ko da wani abu, Allah ya ce ya kare ka. Wa in yuridu ay yahda'uka fa inna hasbakallah. Idan ma sun so su yaudare ka ya Rasulullahi, to Allah maɗaukakin sarki ya isa ya kare ka daga yaudararsu. Imamul Ghazali yana cewa wannan ayar wa in yuridu an yahda'uka fa inna hasbakallah wallazi ayyadaka bi nasri bil mu'minin zuwa ƙarshe. In kana karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 100, kai wannan kafa 10, kai hasbunallahu wa ni'mal wakil 100, kai wannan kafa 10, hasbunallahu wa ni'mal wakil 100, kai wannan kafa 10, ka ƙara hasbunallahu wa ni'mal wakil 100, kai wa in yuridu an yahda'uka fa inna hasbakallah zuwa ƙarshen aya kafa 10, sai ka yi 50, sai kai kuma wannan kafa 5. To in Allah ya so ya yarda, matuƙar baka shirya ma wani sharri, to in Allah ya so ya yarda, kai kuma duk wanda yake kulla ma sharrin sai Allah ya tona shi. Ba ba zai same ka ba, a bayan ba zai same ka ba ma, Allah zai tona maka mai kulla sharri. Kana zaune kawai zaka gani, ko wani ya zo ya ce maka wani eh ka yi haƙuri gaskiya da wane da wane lokaci kaza mun yi kaza, ko kuma ka gani a fili, ko Allah ya nuna maka a mafarki in ka bi diddigi ya tabbata, sai dai Allah ya tona maka asirin wannan. An fahimci Hausa? Saboda haka mutum ya zamanto mai addu'a, kai dai ka zama kaman yanda 'yan tauri ke kirari. Ka san 'yan tauri suna kirari suna cewa buhun karangiya ko an zazzage da saura a ciki. Haka ka san karangiya ko wani? Yawwa, kaya ce aiko? Yawwa, to kaga yanzu in ka cika buhu Da ƙaya idan ka zazzage ba saura a ciki? Yawwa, musamman a wancan lokacin da yake na algarara ne, dole ta makale. To haka nan ka zama buhun ƙarangiya, kai dai kaka nufi wani da sharri, amma wanda duk ya zo maka, to in ya ratsa ka ya sha da ƙyar, in ma ya sha, in ko bai sha ba ya makale. Kada ka zama sakare wurin addu'a. Ba wai za ka tsaya kawai kana faɗa da zalunci ba addu'a ba, a'a, ka dage da addu'a bil haƙƙi. In kana addu'a, Allah zai taimake ka akan abubuwa da yawa. Shi ya sanya ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallar dare manzon Allah ne, karatun alqur'ani manzon Allah ne. Shi Allah ma ce mu annabi ya qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Ka karanta alqur'ani sosai, sai ya zamanto wannan zulmin alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina, sai ya zamanto magani, waraka. Kar ka zama lalaci, wai kai sallah ka tashi ka tafi, da asuba ba za ka tsaya kai addu'a ba, kama asuba ba za ka tsaya kai addu'a ba, ka koci kaniyarka, komun gaskiyarka, komun gaskiyarka. Wallahi in kana da kyau, in ji Bahaushe me yace, ka ƙara da wanka. Idan baka ƙara da wanka ba, duk haskenka sai kai duhu. Ga wani mutumi na can ya sun koyar da kai, fari ne fat da Malam Mamadu, da ya wani yayi baya yin wanka sosai, sai in an matsa mishi, gashi nan sai ya koma baki. Sai yanzu da ya dan fara wanka, ya dan fara dan farfadowa kaɗan, ka gani. So da haka in kana da kyau, ka ƙara da wanka. Akwai ta baiwar Allah, Malam Muhammad, ina ganin duk kun santa a tun da ta zo mana gaisuwa nan, Hajiya Naja'atu Muhammad. A addu'a wannan baiwar Allah za ta baka mamaki. Kullun tana ciyar da mutane da yawa, ba mutum wai uku, huɗu, biyar, 10 ba. Kullum mutane da ke ciyarwa da yawa, abinci ake yi a kai sadaka kullum. Kaji na farko kenan. Ita sadaka mai annabi ya ce, inna sadaqata majlabatul lirrizqi dafi'atul lil bala'i. Ita sadaka tana tunkuɗe masifa, tana janyo arziki. To kullum tana wannan. Idan ta tashi sallah da daddare ƙarfe 3 ko 3 da wani abu, to sai fa gari ya waye, ta gama salloli, ta yi karatun alkur'ani, ta yi lazimi, ta yi wannan, ta yi wannan, sannan ta samu ta rintsa. Sannan idan wani abu ya tashi na taimako, ta san ka bata san ka ba, za ta shiga cikin harkar taimakonka. Sannan akwai yara da yawa waɗanda aka kakkashe ma iyaye ko akan banditiri ɗin nan ko akan Boko Haram, za ta ɗauke su ta yi adopting, ta mai da su 'ya'yanta, ta sa su makarantu masu tsada, ta ciyar da su, ta musu sutura, ta musu duk abin da ya kamata. To masu hali irin wannan na ita Hajiya Naja'atu, to wallahi karya suna da wahala. Shi sanya za ka ga a buga a kaɗa a raya, sai dai a kalle ta. To haka ake so mutum ya tsaya. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Shehul Islami, Sa'adatul Anami, Gausul Bariyati, kowa ya yarda da wannan akan Shehu Ibrahim. Ya rasu, tukunyar da ake zuba mai rubutu yana sha, an zuba rubutun bai gama sha ba, ya tafi Faransa inda Allah ya ansharansa, ya tafi Ingila inda Allah ya ansharan shi. Saboda haka kaga su kenan suna ƙoƙarin dafa'i. To ina ga kai? Kakkai wasa da addu'a na dafa'i. Kowane lokaci ka dage da addu'a. Idan ka dage da addu'a, to shine za ka samu nasarar da ake fata. Amma baka dage da addu'a ba, to baka shirya tsab ba. Amma in kana so ka faɗi gaskiya ka kuma gagara, in ka kiyaye mutuncinka na fili, to ka kiyaye mutuncinka na ɓoye. Ka zamanto sirdin, ka zamanto bindin kunama mai kama da sirdin doki, kowa ya hauka ya tashi da gudu. To haka ya kamata. Yawa kaga a za a ganka dan tubu-tubu kaman a wannan da Allah ƙyale shi, ai mai kuɗi ne kawai, ko mai kaza ne, ko mai kaza. Ana hawa mutum ya zura da gudu. To haka ya kamata a yi. Kar ka zama sakare, ka zama baka addu'a. Ka dage da addu'a da sadaka da ayyukan alheri. Allah ya datar da mu. Malam yake cewa wa askanahu adnan ko kuma Allah ya zaunar da manzon Allah wuri matabbaci na aljanna. Wa azzama sha'anahu, kuma Allah ya girmama sha'anin manzon Allah. Manzon Allah ya zauna aljanna, eh, ƙwarai da gaskiya ya zauna. A ina? Inda Sidratul Muntaha, inda ha jannatul ma'awa. Ya fuqu jami'ul halqi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka sama da dukkan halitta, hulƙan, a gurin kyan hali, hulƙan, a gurin kyan halitta. Wasu in suka ce hulƙan, kaga ba ɗigo kenan ko ya zamanto kaga na halitta, amma nan wa jami'al halqi, halitta, hulƙan, kyan hali kenan. Shi za ga malam sama ya sa ɗab'an, ma'ana a ɗabi'a kenan. Wa innahu, kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la ajmalahum halqan Kuma shi ya fi su kyan hali. Kyan hali. A wannan hulkan ɗabi'a kyan hali, halkan nan na sura kyan jiki, ya zama manzon Allah ya fi su kyan kamanni. Wa ahsanahum zayya, sannan manzon Allah ya fi halitta gaba ɗaya kyau da ado. In manzon Allah ya ado, in ka kalli adon da manzon Allah ya, zaka ce kawai adon dama kaman an halicce shi da shi ne. Saboda Allah ya gaya mana ko huzu zinatukum inda yawwa inda kulli masjidin, ko ina ka yawaita ka tafi da ado. Kada mutum wai ya zauna dakan dakan, ba kaza ba kaza, ka sa riga bulu, ka ɗauko hula fara ka sa, ka maka wando wani shuɗi shuɗi, ba a san haka. Ana so mutum ya zamanto ya iya ado kamar yadda manzon Allah yi sallallahu alaihi wasallama. Malam yake cewa amallahu ko amallahu, Allah maɗaukakin sarki haƙiƙa ƙartarahu ya zaɓi manzon Allah min masasatin, daga asali, ai salabata al-aslab. Manzon Allah ya zaɓi manzon Allah daga tsatso wanda yake kiramin na karamci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai Allah ya ce wa taqallabuka fi sajidina, jujjuyawar annabi cikin masu sujada. So da haka abuwaihi, iyayen manzon Allah, sharifai ne, maɗaukaka ne, masu ɗaukaka na martaba, azimai ne, waɗanda suke da girma ne iyayen manzan Allah. An gana wasan? Sannan kiramun, masu karamci ne iyayen manzan Allah. Duk wani wanda zai faɗi wata magana kan iyayen manzan Allah, Malam Muhammadu, ka yi mata irin ta tatsuniyar da ake mana ta gizo da ƙoƙi, ta shiga ta kunnen dama ta fito ta kunnen hagu. An gane? Manzan Allah iyayen shi sun fi iyayen kowa, ko kaso ko kaki. Manzan Allah mahaifiyarsa ta fi mahaifiyar kowa, ko kaso ko kaki. Manzan Allah mahaifin shi ya fi mahaifin kowa, ko kaso ko kaki. Saboda haka mu in muka ambaci iyayen manzan Allah a koyarwar da aka mana, ba wai za mu ce wai a'a radiyallahu anhum ba. A mu iyayen manzan Allah a gurin mu ce musu muke yi ma salamullahi alaihim, amincin Allah ya tabbata a gare su. Iyayen manzan Allah ai sun wuce a ce wai radiyallahu anhum. Mu amincin Allah ya tabbata a gare su. Muna tawassuli da iyayen manzan Allah a kowane lokaci. An gane Hausan? Yawwa, domin duk wani wanda zai gaya maka wani abu akasin haka kan iyayen manzan Allah, to ƙyale shi kawai, shaidani ne. Dan yanzu Malam Muhammadu, da dai wani zai zo ya same ka, amma Malam Muhammadu, ka aiko kayi kaza, ai kana da digiri akan kaza, kayi kyauta kaza, kayi kyauta kaza, duk sai ya gama wannan, sai ce sai dai kawai mahaifinka ne kai, Allah dai ya sauke. Kaga lokacin yana rayan nan, idan ya je yayi sata aka biyo shi da gudu, saboda Allah Malam Muhammadu ba sai ya karasa ba. Ko kuma ya ce in ya je shan giya, ko ya ce in yi yaudara, ko in yi kaza, dan Allah duk credit din da kai ya baka a baya bai rusa ba? Ya gama rusawa. Amma inda zai zo ka ji misali ma muƙaddara ba a gaban idanka ba, suna magana da wani ya zage ka, ya ce Malam da kada Allah ƙyale shi, ai in ka je ka bashi ajiya kaza, in kai kaza, in kai kaza, sai ce amma baban shi kai mutumin kirki ne, ai ni tun da nake ganin mutanen kirki ban ga mutumin kirki irin shi ba, ga kyauta, ga kaza, ga saboda Allah a wurin bai wanke kanshi ba, sai ka kai duk abin da ya faɗa kanka oho. Amma dai tun da mahaifinka na ƙwarai ne, ai an riga an gama. Bahaushe na cewa inda sanuwar gaba ta sha ruwa, ta baya ma an ta zo nan za ta sha. Wanda ya yabe ka ya aibata iyayenka, wallahi kai ya aibata. Wanda ya aibata ka ya yabi iyayenka, to kai ya yaba. Saboda haka ni kullum nakan faɗa, iyayenmu mun fi su tarin littattafai, mun fi su tarin certificate certificate, mun fi su yawo ƙasashe, mun fi su tarin abin duniya, amma sun fi mu muhimman abubuwa guda uku. Sun fi mu yaƙini da Allah. Za su yi baccinsu ba tare da sun sha magani ba. Za su yi baccinsu ba AC ba fanka, da mafici ana yana fifita kawai sai daga yi bacci. Shikenan. Kiran a salatin farko za ka zo ka same shi a zaune. Kaga sun fi mu yaƙinin imani da Allah. Zumunci, in aka sa wani ɗaurin aure ko wani abu, tun yau ana tsora shekara ɗaya ya fara tattalin abin da zai yi ya kyautata. Zumunci sun fi mu, ba za ka haɗa ko kusa ma tsakaninmu da su ba. Sun fi mu tsoron Allah, sun fi mu zumunci, sun fi mu tawakkali na gaskiya tsakaninsu da Allah. Ni dai ni na san wallahi da ina da kashi 10 cikin 100 na imanin mahaifina, ko tausayin shi, ko alhairin shi, ko kyautar shi, ko kaza, ai da ba haka ba. Saboda abu da muka taso muka gani, in za a yi muku kayan sallah sai an haɗa da 'ya'yan makota.
In aka zo yana cin abinci, yana fara cin abinci, almajiri ya bara, zai ci an so kwanan shi, sai ya ɗibi mafi yawan tuwon ya sa mishi, ya ɗibi naman ya sa mishi, sai ya bar ɗan miyan da zai ringa dangwala yana ci. To duk wannan abu a darasi ne gare mu mu koya, amma mu mun san iyayenmu sun fi mu. Duk wanda yake ganin ya fi uban shi, to ya zama dan wani gari. Ba zan faɗi garin ba. Akwai yan wani gari, malamu, da ake musu kirari, ake cewa yan gari kaza sun fi ubansu. Da wai yan wani gari ne su sun fi ubansu, saboda su za su iya. Allah ya sauke. To irin waɗannan dai Allah ya sauke. So da haka mutum kullum idan iyayenka sun wuce, to kai koyi da su. Malamu, da a shekarar 1945 Sarkin Kano Malam Abdullahi Bayero, ko da shida ne, ya je aikin haji, sai ya bi ta ruwa, ya bi ta ƙasa kai, ya tafi ta Sudan, ya tsallaka ya je aikin haji. To wurin dawowa ya ga yadda gine-ginen Misira suke masallatai, ya ga yadda gine-ginen Sudan suke. Da ya zo Kano, masallacin Juma'a na Kano ya daɗe. Da ya zo sai ya ce to za a sake gina masallacin. Ya tara 'ya'yan shi, ya ba shi sulai, ya ba 'ya'yan shi sulai biyu. Ya ce za a yi gidauniya, za a gina masallacin. Shi ya ɗauki ɗawainiya aka gina masallacin Juma'a na Kano. 1948 aka buɗe masallacin. 1948 aka buɗe masallacin. Shekara 10 nawa kenan? 58. Shekara 9 bayan wannan nawa kenan? 67. To shekara 19 bayan Malam Abdullahi Bayero ya gina masallacin Juma'a na Kano, ya so ya gina masallacin Juma'a na waje, masallacin Fage, Allah bai bashi iko ba, ya rasu. Bayan shi an yi sarakuna guda biyu, an yi ɗan shi, an yi ƙaninsa, ba su yi ba. Allah ya bashi iko da Alhaji Ado Bayero ya zama sarkin Kano 1963, 64, 65, 66, 67, shekara 4 kenan ko? Bayan shekara 19 da gina masallacin Juma'a na Kano da Malam Abdullahi Bayero ya yi, wanda aka ba su sadaka, aka ba su silai biyu su ba da gudunmawa su ma, sai sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya ce to a zo a gina masallacin waje, domin mutanen da suke gefen wajen Kano ba sai sun ringa shigowa cikin Kano ba, don a ɗan samu tazara. Shekara 19, ka kuma da sirrin bismillah da na faɗa kwanakin baya, 19 ɗin nan, alai hatis atu ashar, an gane Hausan? To shekara 19 daidai sai aka zo aka gina. Da aka zo kaddamarwa, sai sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya ce to abu na farko da zai fara kaddamarwa, Alhaji Aminu Ɗantata ya rasu, Allah ya mishi rahama, ya ba sarkin Kano kyautar wata mota mai kyau a lokacin, one in town. Sai ce to wannan motar ita ya fara ba masallacin gudunmawa. Wannan motar ita ya fara ba masallacin gudunmawa. Sannan kuma ya ce tun daga ran da aka naɗa shi zuwa yau albashin shi kaza ne, to ya tattara albashin gaba ɗaya ya ba masallacin gudunmawa. Ka manta a lokacin fa akwai NA, Native Authority, tana ƙarƙashin su ne, suke iko da kotuna, suke iko da gidajen yari, suke iko da kaza, amma duk wannan albashin ya tattara ya bayar aka gina masallacin Juma'an waje. Kuma ya kawo wani tsari wanda duk wanda ka gani a arewa yayi to gurin shi ya koya. Man Nasir Kabara ya ba shawara ce to ran sarki ɗan an gina masallaci, a nemar wa masallaci hanyar da za a ringa samun kuɗi. A ce to shikenan. A gaban masallacin duk sai aka yi shaguna. Wannan shagunan su ne lokacin gwamnatin Ganduje suka ringa tsatsaga sana sayarwa da mutane, wanda har ya zama sanadiyan saɓani tsakanin shi da su Malam Tijjani Bala Kalarawi. So da su suna ƙuruciya aka yi abin sun gani. An yi gidan liman, an yi gidan na'ibi, an yi gidan ladan, an yi shaguna don masallaci ya ringa samun kuɗin shiga, kuma kun zo kun tsaga kun sayar. Wani irin zalunci ne wannan? Wani rashin adalci ne? An gane Hausan ai. To saboda haka wannan koyi da ya yi da mahaifinsa ne. A wurin yake cewa kuma yana tawassuli da wannan ginin masallaci. Ana yaƙin basasa a Najeriya, to muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan ginin masallaci, Allah ya sa yaƙin basasa ya zo ƙarshe. Wannan tawassulin da ya yi, Allah kuma ya ansa. Yaƙin basasan ya zo ƙarshe. To muna fatan nan gaba Allah ya kawo dalilin da ɗaya daga cikin 'ya'yansa, ko sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, ko ƙaninsa Alhaji Nasiru Ado Bayero, wani ya zo shi ma ya gina wani masallaci, ya kafa wani sabon tubali kamar yadda kakan shi ya yi, Kamar yadda mahaifin shi yayi, su ma Allah ya ba su iko mu ga sanda suka yi wannan insha Allah, kuma mun san an kusa. Eh, ka san malama da akwai wani rahoto da ya fito ko? Malam Hamid, kai kake bin social media. Akwai wani abu da ake kira wa Epstein report. Akwai wani island, mallakar Denmark ne. Bayan an yaƙin duniya na biyu, sai America ta siya daga gurin Denmark, ta mai da shi nata. To akwai wani bature da ake kira Epstein, wani shaidani ne tatacce, duk inda kake kiran shaidani to shine lamba ɗaya. Shi aikin shi kawai ya je ƙasashen duniya ya zaɓo yara ƙanana kyawawa ya kai su can, da maza da mata. Duk wani shugaba a duniya ko wani ɗan ta'adda ko wani wane ne ko wani wanda yake baƙin azalimi, sai ya zo ya ringa neman mata a gurin ko neman maza. Saboda haka island ne nashi, amma sai ya tsiya. Duk kowane kwararo da korido da ɗaki da bayi da falo da dining da ko'ina akwai kyamarori. Saboda haka duk wani shugaba da ya zo ya wani ɓanna yana da hoton shi. Idan ya zo neman alfarma a gurinka ka ƙi, to sai a kawo wannan, America sai ta kawo wannan. Dan Mossad ne, dan Isra'ila ne. Mossad su ne ƙungiyar leƙen asirin, hukumar leƙen asirin Isra'ila. To abin mamaki, an sami rahoto, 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 fayil fayil, sai da aka samu miliyan 6. Yanzu an fito da miliyan 3. A miliyan 3 nan, abin mamaki, sai gashi an samu wani babba a Najeriya. Premium Times ta rubuta, ba ni na faɗa ba. In mutum ya duba zai gani. Ni ba zan faɗi kowaye ba, amma babba ne a Najeriya, kuma babba wai a ɓangaren addini, sannan kuma babba wai a ɓangaren Tijjaniya. Akwai maganar da nema Sarkin Zazzau ni da shi, na ce ba zan ƙara magana akan wani abu irin wannan ba, shi ya sanya ba zan faɗa ba. Amma mutum ya duba Premium Times zai gani. Babba a addini, babba a Tijjaniya, kuma a ce wai yau ya fito a Epstein Files. Kuma na yi mamaki da na ga duk yawancin mutanen Najeriya sun yi shiru, kowa rufe bakin shi, da shi da wata mata, ita ta yi minista, shi kuma ya riƙe wani guri. To sunansu ya fito karan farko, email ɗinsu ya fito karo na biyu. To Allah ya kiyaye mu da jin bakin labari. Yawa, Bahaushe ya ce mu ji wai mugun labari, amma duk wanda kaga sunan shi ya fito a Epstein ɗin nan, to Allah ya sauke. An ce shugaba Jonathan an shirya ya gan shi, ya ce shi ba zai gan shi ba, su haɗu ba. Ya aiko akan za a ba Jonathan zai ba shi mai, za a yi kaza, Jonathan bai yadda ba. To amma sai abin mamaki, ga kuma wani babba a ɓangaren arewa, a ɓangaren musulmi, a ɓangaren Tijjaniya. To Allah ya sauke. Amma mu abin da muka sani, wanda shi wannan babban kakansa da kawun shi wanda muka sani mutane ne masu addu'a, masu roƙon Allah, masu tsantseni. Amma in tewari aji ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Mu ci gaba da karatunmu. To malam yake cewa haka ne ko? Kiramin, iyayen manzan Allah masu karamci ne, shirafin maɗaukaka ne, fil ula a gurin dukkan wata ɗaukaka, zukti sasatin, sannan ma'abota kyaututtuka ne, ma'abota dauriya da halin da suke ciki ne, ma'abota watan unique su, watan Allah ya yi su wasu irin dynamic ne iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Faja'a, manzan Allah ya zo, karimun, a matsayin mai karamci. Bayan shi mai karamci ne, faja'a karimul jadbaini hulasatin ko? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana da mutunci da asali na aljaddi, kakanni, asalin asali asali duk yana da shi. Baina hala baina hulasatin, tsakanin tatattu, tsarkakakku, tatattu, sai annabi ya zo kuma a tsakaninsu. Shine wannan wata kallabuka fi sajidina. Ya judu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan baiwa ga mutane, ma'ana bawa na kaza, yi mawa na kaza. Wayudi mu'siran, sannan manzon Allah yana ba da kyauta ga wani mu'siran, wanda yake ya zaɓi wani mu'siran yana so, amma sai ya zaɓi wani ya bashi. Shine ai wancan Allah ko shi a nan mala yake faɗa ko fi hasasatin, a lokacin buƙata. Wasu kan ce wa fi hasasata a wurin lokacin da annabi ke da yunwa ya ba wani. A'a, ai sai mu kalli waccan aya, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Zaka zaɓi wani ka bashi ko da kai kana da buƙata. Saboda haka ya judu, manzon Allah yana yawan baiwa. Wayudi, manzon Allah yana yawan kyauta. Mu'siran, yana zaɓen wani akan shi, fi hasasatin, ko da yana da buƙatar wannan, sai ya ba wani, ya zaɓi wani akan kan shi. An gana wasan wil layali, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raya darare ga baki ɗaya.
Fi hasasatin, alhali yana da buƙata ɗaya, ya take buƙatar shi ya biya ma wasu buƙatar su. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin ɗabi'o'in shi. Malam ya ce haka ne ko? Faduniyatuna, duniyan nan tamu, qad shurrifat bi bahaihi, ta ɗaukaka ta cika da kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa zuyyinatul ukhra, lahira ma an mata ado bi husni sana'ihi, da kyakkyawan yabo na manzon Allah. Fama misluhu, babu irin manzon Allah fi fadlihi, a gurin falala, wa saha'ihi, da gurin kyauta. Ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In manzon Allah ya tashi kyauta, ya yake yi? Zai bayar, ya bayar, ya bayar, ya bayar. Har in manzon Allah ya koma gida ya ga yana da wani abu da ya aji, to sai fa ya fito ya ba da shi. In ya gama kyautar da duk abin da yake tare da shi, sannan ya ce al'anas tarihtu, yanzu na huta. Ba wai kai ta tarawa jamman jamman ba, shi manzon Allah bayarwa yake yi sallallahu alaihi wasallama. Shine shi Ibrahim yake cewa jawadun karimun basidul kaffi mun'ima. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jawadun mai baiwa ne, karimun mai karamci ne, basidul kaffi mai shimfiɗa tafin hannunsa ne, mun'ima da ni'ima da yalwatawa. In zai baka kyauta, babbar kyauta zai maka. Mai shirina yake cewa ko bal minal gaisi akramu, shi manzon Allah ya fi ruwan sama karamci sallallahu alaihi wasallama. Yuhakihi wablun, ruwan sama ma yana bin annabi ne a wurin falala. Ashabu inda ada'ihi, yanda ka san girgije yake zubar da ruwa ko ina. Ka san dai malam ruwa in ya tashi, girgije zai ba da ruwa a gona, zai bayar a kwata, zai zuwa a kwano, zai ko ina zai zuba ruwa. To shi girgijen bai kai manzan Allah zuba kyauta ba da yafiya. Idan manzan Allah ya tashi yafiya, kai ka ce kaman kowa ma zai yafe ma. Safuhun aniz zallati hatta ka annahu sawa'un ladaihi man yudi'i wa man ya'si. To malai yake cewa fa wallahi, na rantse da Allah, ma yabgil a ɗaya lahu shay'a, in dai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu wani kiyayar kyauta da ta wuce manzan Allah ya kyauta da ita. Ko menene manzan Allah zai kyauta da shi. Shine sai da Fatima take cewa ba wannan hadisin nake so ba. Adwalahum yadan, manzan Allah ya fi kowa dogon hannu wurin kyauta. In dai kyauta ne, ungo ungo ungo, babu kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani hadisi kuma tana cewa kana abi ajwadan nasi, mahaifina manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya fi dukkan mutane baiwa da kyauta. Sai da Aisha matarsa na Aisha tana cewa ma ra'aitu ahadan ashaminar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ban taba ganin wani mutum wanda ya fi manzan Allah kyauta ba. Ba abin da manzan Allah ba zai iya kyauta ba, sai dai in abin bai zo wurin shi ba, to shi kenan. Amma in abu ya zo hannun manzan Allah, to manzan Allah zai yi kyauta da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To malam yake cewa wa fihi, haka ne ko? Dan ina so mu dan ƙara ne, mu dan ja karatun sosai. Tunda muna da kaman kusan minti 10 ko, ina ganin mun yi kaman minti 50 da dan wani abu ko, muna da kaman ko minti 5 sai mu ƙara. Wa fi ilawal haqqi anzala kutubihi, wa fihi gare shi ko kuma a cikin shi, a ilahul halqi ubangijin talikai, anzala kutubuhu ya saukar da littafin shi, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzarin ko bilisanin arabiyyin mubin. Saboda haka Allah ubangijin halitta ya saukar da littattafan shi a game da annabi, bi madihin kuma ya bi annabi, wata azimin ya girmama annabi, wa fahamin kuma ya ɗaukaka duk martabobin annabi, wa fahama sahabahu sannan kuma ya ɗaukaka sahabban manzan Allah. Su ma sahabban manzan Allah sun rabauta daga arzikin manzan Allah, an ambace su a Alƙur'ani ko? Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzan Allah ne. Walladhina ma'ahu ashidda wa alal kufari ruhama bainahum. Kaga Allah ya yabe su. Wa yusruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa, radiyallahu anhum waradu anhu. Duk wannan Allah ya yabo sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan malam yake cewa faqama, sai manzan Allah ya tsaya, wa qadramal muhaiminu qurbahu, a lokacin da Allah mai ƙirga ayyukan bayi ya ce annabi zo kusance ni, sai ya tsaya a muƙamin kusanci mafi kusa tsakanin shi da Allah. Yuɗalliqu dunyana, manzan Allah ya riga ya saki duniya saki uku, wa lubu rabbahu, ba abin da annabi yake so banda Allah ubangijinsa, ba abin da manzan Allah yake so.
Baya son komai a duniya sai Allah Ubangiji da abin da zai kusanta shi zuwa ga Allah. Domin ita duniya ai mata duniya galil ko jin daɗin duniya ɗan kankani ne. Akwai wani malami da yake mai wannan malama da tanamun mai zuhudu, yana cewa falau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasirin illa qabr. Da zaka rayu shekara 1000 ka ƙara 2000 bayan 1000, wata ran dai dole zaka tafi kabari. Saboda haka to tunda zaka tafi kabari, me ya kamata ka yi? Sai kai tanadin kabarin. Ita duniyan nan ɗan lokaci ne kankani, ka yi aikin ƙwarai, ka yi ƙoƙarin abin da za ka iya yi kamun ka je kabari. Masu mulki ya kamata su san wannan, cewa duk yadda ka kai da tsawon mulkin ka, wata ran baka. Kuma waɗanda ka fi so ɗin kwana 10 ne sun fara manta da kai. Watan sanal ahibbatu ba'da asharin wa qarsirna izaman baliyatin ala innama dunya aqallu min alqalili bal innama dunya azallu min adh-dhalili. Ita duniya ita ce tafi kaɗan zama kaɗan, kuma ita duniya ita tafi kaskanci kaskantuwa. Saboda haka ka nemi Allah, ka nufi Allah, ka tafi gurin Allah. Malam yake cewa fa makhtara fi dunya hayatan wala buqya. Fa makhtara, annabi bai taba zaɓen hayatan wata rayuwa fi duniya a duniya ba, wala buqya, balle kuma wasu ragowan wasu bukatu na duniya, ba abin da annabi yake so. Dan Allah ya riga ya bashi komai. Walal ahiratu khairul laka min al ula, ya riga an gama. Malai ce fa fikiratuhu an da'atin lahi bahasuha. Shi manzon Allah sallallahu alaihi sallama duk wani tunanin annabi to akan yi ma Allah biyayya ne. Na'am, malai ce tabbas wa ala ma yartadilla wa hassuha, akan duk abin da Allah ya yarda da shi to akan nan manzon Allah ke tabbatar da abin da zai yi, a nan manzon Allah yake tabbata ya sa ƙarfin shi gaba ɗaya. Warahatuhu, hutun manzon Allah sallallahu alaihi sallama, in ji wasu malamai. Wasu kuma suka ce warahatuhu, tafin manzon Allah. Ai mun karanta a farkon wannan littafi ko lahu wahatun ko, to ai shine wannan tafin manzon Allah bidurri, wurin kyauta da abu mai tsada, lil haqqi ga halitta, ba su hakai ka ce dama dan haka aka haiko hannun annabi. Ba su dul kaffi mun imani, duk abin kuma da zai maka kyauta mai daraja. An gane Hausa? Ya maka kyauta a asirce, ya maka kyauta mai yawa, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. So da aka warahatuhu, tafin hannun manzan Allah, bidurri, a gurin kyauta mai daraja, lil haqqi ga halitta, ba su hannun yake sakinta. Yaminan, malam ya ce kayi rantsuwa, lallai yaminan, daman annabi, tarahu zaka ganta, ma'ashimali tare da hagu, yubassuha yana ba da ita, watan da dama da hagu da gaba da baya, ko ina manzon Allah bayarwa yake. Waya hawilaha, ko manzon Allah yana yin wannan cikin sarrai ba tare da wai yana yi cikin kunci ba. Abinda manzon Allah yake yi ɗin nan, ya hawilaha yunafiruha wahaya, wahaya wanda yake mai rauni, yunafiruha yana gudun irin haka, amma shi manzon Allah baya gudun yi. In gane Hausa? Haka manzon Allah yake. Tawajjaha lirrahmani, manzon Allah ya fuskanci Allah mai rahama, inda tijahihi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi sallama di yake da wata buƙata, to yana nufin Allah ne mai rahama. La'allaka, ta yiwu kai, tarwa gaban min miyahihi, in kai sa'a gobe ka gangara ka sha ruwa a tafkin nan na manzon Allah. Lahul izu, manzon Allah na da dukkan ɗaukaka, wal ikramu, manzon Allah na da dukkan karamci, war rutubatul ulya na afa ma misluhu, babu kaman manzon Allah. Wallahi na rantse maka da Allah, inda ilahi, a gurin Allah ba kamar annabi a gurin Allah. Ya ummu jami'ul alamin bi jahihi, dukkan talikai gaba ɗaya sun ci albarkar annabi, ko ka sani ko baka sani ba, talikai kaf sun ci albarkar annabi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lahul izzu, manzon Allah na da ɗaukaka, wal ikramu, manzon Allah na da karamci, war rutubatul uliya, manzon Allah na da matsayi mafi ɗaukaka. Bihi qad najawna min mawarid karbina, da annabi muke tsira in mun fada wani kwararo na tsananin bukatunmu. Falaulahu, ba domin manzan Allah ba, ujilna, da an gaggauta, bi ijhari zambina, da bayyana zanubanmu. Watan ba da annabi da an halakar da mu, amma yanda ake yaye mana karbuna, bakin cikinmu da annabi, to haka nan aka jinkirta zunubanmu dan albarkar annabi. Walakin sai dai aminna, mun aminta ne, bil habibi, da annabi, muhibbina, wanda yake shine abin son mu.
Yaqinan muna da yaƙini akan wannan, yaqinan muna da yaƙini ba shakka, jahuhu, annabi yana da alfarma, inda rabbina, a gurin ubangijinmu. Bihi turhamul mauta, da manzan Allah ake jin kan matattu. Bihi turhamul ahya, da manzan Allah ake jin kan rayayyu. Albarkar annabi ake jin kan matattu, albarkar annabi ake jin kan rayayyu, domin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke da wannan daraja, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya datar da mu. Ɗazu nake gani, Malam Hamid, ka gani ko, na maganar ƙasar Iran da suka kama wani jirgin ruwa. To yanzu sun ce du jiragen ruwa guda biyu cike da mai da aka sato daga Iraki, wanda Amerika ta sato. Sun kama jiragen ruwan guda biyu, suna da mai ganga miliyan 2 a kowanne. Sun kuma kama, sun ce daga yau yanzu tunda Amerika tana nema ta zama 'yan sandan duniya, to su ma sun zama 'yan sandan duniya na can ɓangaren. Duk wanda ya je wata ƙasa ya sato mai, za su ƙwace man, za su sai da man, za su mayar ma da ƙasa kuɗin man. Ka san dai wannan in ba ka tsaya ma Allah ba, ai ka zai wahala. Yau Iran ta zamo ta gagara badau a duniya. Malam Madu, ba fa wai su suna da wai sojoji ba ne, army, a armies gare su, rundunar sojoji daban, komai Malam Madu bibbiyu suke yi. Akwai rundunar sojojin ƙasa da suke ƙarƙashin shugaban ƙasa, akwai dakarun kare juyin juya halin musulunci wanda suke ƙarƙashin Sayyid Ali Khamenei. Haka akwai sojojin ruwa da suke ƙarƙashin shugaban ƙasa, navy. To su navies gare su, suna da rundunar sojojin ruwa iri biyu ne: akwai wanda suke ƙarƙashin shugaban ƙasa, akwai wanda suke ƙarƙashin Sayyid Ali Khamenei. Komai bibbiyu ne, amma kuma dukkansu gaba ɗaya umarninsu daga gurin Sayyid Ali Khamenei ne. A yanka tsaya ma Allah shikenan. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Saboda haka yanzu duk America ta rasa yadda za ta yi. Yanzu ba Nijar ba ce muke kusa da ita? To yanzu Malam Madu, a wasu rahotannin sirri sun fito cewa Nijar ta fara magana da wasu kamfanoni na duniya, za a janyo teku tun daga iyakarsu da ƙasar Libya, ba ta wurin Ɗarabulus ba, sai ka gangaro ƙasa don ya fi kusa da Nijar. To ta nan za a faso teku ta shigo har zuwa ta iyaka da Nijar. Dama kurin da mu muke da an tashi ɗan Najeriya zai ce ai Nijar ba teku. To za su janyo tekun, tafiya ne Malam Muhammadu, kilomita wurin faɗaruruwa ne. Za su fasa dutse, a yi channel, a yi canal da zai taho ya zo wannan gurin. Nijar fa. Saboda me? Sun samu shugaban ƙasa jajirtacce, ya tsaya akan gaskiya, ƙasar shi ce ke gaban shi. Ka gan shi Amerika, me zai je musu? Ya abin da zai je musu, yana na ƙasar shi, ƙasar shi yake so ya ci gaba. Kuma wannan aikin an ce zai iya ɗaukar shekara 80, ya ce ba komai, in 'ya'ya ba su ƙarasa ba, jikoki sa ƙarasa, bari a dasa aikin alheri. To mu fa muna da shi daga baro wanda za a gyashe kawai. Muka samu shaka tafiyan shugaban ƙasa shekara 8, bakon yan fara ba abin da ya mana. Allah ya sauƙaƙe, Allah ya datar da mu. Abin da muka daidai a karatun mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ya fi mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana.